Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya mai albarka. A sunan wannan karatu Alkanawi, ka koma makaranta ka koyi Alƙur'ani da hadisi. Domin ha'incinka ya wuce cikin littattafan sufaye, ha'incinka Alkanawi ya koma har a cikin littattafan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a yanzu ka kai makamin ainihin mufti na addini, kai kake tabbatar da abu kuma kai kake korewa. A kasancewar karatu da muka ji jiya cewa duk istikaran da ba wacce ka tabbatar da ita ba, wannan bokanci ce. Wanda in ana maganar bokaye, babu bokaye da ya wuce masu Islamic chemist, wanda za a buɗe Islamic chemist da suna ana ma mata ruqiya. In ana maganar ta'ammuli da aljanu, ko wahabiya, waye kai kuma ta'ammuli da aljanu? Ku kama matan mutane ku ce kuna musu ruqiya, waye kai ku ainihin ta'ammuli da aljanu da har za ku danganta mutane da bokanci? To saboda hakan nan za mu ji a shin wannan istikara da shi wannan yaro Alkanawi yake ƙoƙari ya ce ita kaɗai ce istikara, in duk istikaran da ba ita ba bokanci ne, sannan kuma duk malaman da ba nasu ba kada a je wajen su, waɗannan malaman bokaye ne. Haka wannan abin yake ko ƙirƙiran ƙarya ne kawai, neman suna ne da neman girma na wannan yaro wanda ake kira da Alkanawi? Saboda haka za mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da shi wannan yaro yake bayani.
Idan Allah tabaraka wa ta'ala kai mu gobe.
Dukkanin wata istikhara koma bayan wannan tsubbuci. Dukkanin wata istikhara koma bayan wacce zan karanto na yi bayanin ta tsubbuci. Kuma irin wannan istikhara ko ka zauna da sunan ka yi addu'a ana biyan ka. Malaman bid'a ne suke da irin wannan yanayi, haka kuma suka gada gurin shehunansu. Amma a matsayinka na ahlus sunna wanda ka fahimci addinin musulunci, ka san
To iyakar abin da nake so ku ji kenan. Ya ce wai na 'yan bid'a ne wanda suka gada daga wurin shekunansu. Sannan Alkanawi ya ce kada ka je wajen wani ya maka addu'a, musamman ma wannan da ka je wajen nasa ya ce a kawo wani abu ko na sadaka ko a kawo wani abu wanda ya shafi kayan aiki, wannan duk bid'a ne. To idan bid'a ne, za mu ji Annabi Musa alaihi salatu wasalam shine farkon dan bid'an da ya fara kirkiro wannan bid'a, in dai bid'a ce. To kaga wannan yana tabbatar da Alkanawi bai san Alqur'ani ba. Domin in ya san Alqur'ani, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, abinda Qur'ani ya gaya mana, annabi man an je ganawa da shi, kuma annabi duk wanda ya je wajen shi sai ya ma annabi, sai annabi ya mai addu'a. Allah yana gaya mana, ay wallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Allah ya ce ya ku masu imani, matuƙar kun je ganawa da annabi, ganawa ma fa, to ku tabbata sai kun aje sadaka. Duk da annabi bai cin sadaka, yana cin hadiya, amma ku aje hadiya a inda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a yake. Sannan ina so ka koma makaranta Alkanawi, ga Alqur'ani ka gan shi, gundarin Alqur'ani ne ma, ba sai mun sa mai sharhi mai tafsiri yadda ku kuke gabatarwa ba. Ba a iya tafsiri sai an sa Jalalaini ko a sa Raddul Azhan ko a sa Safwatut Tafasir ko Ibn Kasir ko abin da ya kama da haka. To gashi Qur'ani zan karanta yadda Banu Isra'ila sun kashe ɗan uwansu mai dukiya ne domin su ci dukiyar shi. A wannan daren da suka kashe shi, suka ɗauke shi, suka yadda shi a ƙofar wani gida. Mutanen gidan sun farka da safe sai suka ga gawa. ‘Yan uwan shi sun zo neman shi, inda suka tsinci gawan sai suka ce ai mutanen gidan ne sai kashe musu ɗan uwa. Saboda haka sai rigima ya tashi. Rigima ya tashi, sai wani mai hankali daga cikin ya ce guda kata, akwai wani malami a nan ana kiran shi Musa, mu je wajen shi ya roƙa mana Allah. Mu je wajen Musa ya roƙa mana Allah a gane wanda ya kashe mana ɗan uwa. Da suka zo suka ce ya Musa, muna so ka roƙa mana Allah a bayyana mana da wanda ya kashe mana ɗan uwa da izinin Allah. Musa ya ce ina zuwa. Da mun kun san yana ganawa da Allah, yana magana da Allah. Wa kallama Allah Musa takalima. Annabi Musa yayi magana da Allah magana. Kaga wannan shine ake cewa takliman, ana kira shi maf'ulun mutlaq a ka'ida na nahwu. Kaga kallama fi'li madi mabniun al fatihi, Musa fa'ilun, wa kallama Allah, Allahu fa'ilun marfu'un bid dammati zahira ala giri, Musa maf'ulun bihi.
Taklima maf'ulun mutlaq shine wa kallama Allah Musa taklima, inji malaman li'irabi. To sai Annabi Musa ya ce sai na gana da Allah. Musa ya je gana da Allah, Allah ya ce to za a bayyana musu wanda ya kashe musu ɗan uwa, amma da izini sai sun yanka saniya. Musa ya zo ya same su ya ce, ya ku bani Isra'ila, inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara. In kuna son ku gane wanda ya kashe muku ɗan uwa, Allah ya ce Allah na ba ku umarni sai kun yanka saniya. Qalu atattakizuna huzwa. Suka ce Musa, mu da muka zo wurin ka roƙon Allah, ka izgini za ka yi mana? Me na kawo mana maganar saniya? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Yace ina neman tsari ga Allah in kasance cikin jahilai. Wannan magana ta ilimi nake muku, ba maganar jahilci ba ne, umarnin Allah ne. Maka ji yankan saniyan ma da umarnin Allah. Eh. Qala du'a lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Sai Musa ya ce, sai banu Isra'ila suka ce muna ka roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana yaya saniyar take, mahiya, mecece ita, wacece ita saniyan. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna zalik. Allah ya ce da gaya muku saniyar la faridun, ita ba tsohuwa bace, wala bikrun, sannan kuma ba budurwa ba, awanun bayna zalik, tsakankanin haka. Faf'alu ma tumarun, ku aikata abin da aka baku umarni. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Ya Musa, to mun ji, yanzu ka roƙa mana ubangijin ya gaya mana ya kalan saniyar take. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safara faqi'un launuha tasurru an-nadirin. Sai Musa ya ce Allah ya ce gaya muku saniyan nan safara. A ka'ida na larabcin an ce safara au asfar ana nufin yelo kenan. To ma'adatan babu saniya yelo, duk da na taɓa gani an tura a wani group na Larabawa saniya yelo irin yadda Qur'ani ya siffanta ta. Amma malaman tafsiri, musamman Ibn Abbas, Yaqub Fairuz Abadi ya kawo a cikin Tanwirul Miqbas min tafsir Ibn Abbas, sannan mai Ruhul Ma'ani shi ma ya kawo, sannan Imam Tabari shi ma ya kawo a cikin tafsirin Tabari, Imam Al-Qurtubi shi ma ya kawo cewa ita wannan saniya da aka ce safara, saniya ce baƙaƙirin, ko kahonta yelo ko fatanta yelo, abinda ma mai tafsirin Jalalaini shi ma ya kawo kenan. Tana da fatsa-fatsa haka nan, tasurun nazirina, duk wanda ya ganta tana faranta mai rai. Qalat lana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashaba alaina wa inna insha Allahu lamutadun. A ƙarshe ne har inda aka je aka nemo wannan saniya, abinda zai baka mamaki, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu faqul nadribuhu bi ba'daha. Bayan an yanka saniyan, halcan saniyan ne ko bindin saniyan, haka malaman tafsiri suka ce. Ibn Abbas ya ce ko halcan saniyan ko bindin saniyan da ita ne aka dake wannan mutumi ya tashi, aka yi roƙon Allah aka dake. Yanzu da za a samu ɗan ɗariƙa ko wani sufi ya yanka akuya, a ga ya ɗauko halcan ko bindin, za a ce kaga boka ko kaga ɗan tsubbu ko. To kai Alkanawi jahilin ina ne? Wannan ba Qur'ani ba ne ya nuna cewa za a iya zuwa wajen malami? Idan kuma wannan ayan ba haka tawilin sa yake ba, ka zo ka fassara mana miji. Duk malaman tafsiri ga su nan, ga littattafai, ai shirya maka, a shirye ake. Yawa kakka wautar da hankalin mutane. Ka yadda a je wajen likita bokan Turai ya duba mutum, ya faɗa mai abin da ke damun shi, ya bashi magani, watakila maganin ma da fitsarin shi aka haɗa maganin, amma ka ce kar a je wajen malami mai Alƙur'ani ya ba da lagani, bayan ga Annabi Musa har yanka an yi saniyan baka ko fatanta yelo, kawanta yelo. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, Qur'ani yake ba mu labari ba hadisi ba ne, balantana ka ce da ifi, ko ka ce maudu'i, ko ka ce munqati, ko ka ce maqtu'i, ko ka ce mursal, ko ka ce mursalsal, ko ka ce shazi. A wannan hadisi Qur'ani ne, zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafin there is no doubt in it, babu kokonto a cikin sa. Hudan, shiriya ne, lil muttaqina. Daƙiƙin ina ne kai Alkanawi? Ashin wannan ayoya baka ganin su ne? Ka shafa kace babu wata, babu zancen zuwa malami, wurin malami, sannan kuma duk wanda ya je wajen malami boka ne. Amma kuna ku malaman suna nan sun buɗe Islamic chemist, kullum suna ruqiya, suna cire aljanu. Naku na kirki sai wanda baya cikin ku. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana fa qul nadribuhu bi ba'daha. Ya kai Musa, ka gaya musu su daki wannan mataccen da shashin wannan saniya. Malaman tafsiri suka ce bindin ne ko kuma bindin saniyan ne ko kuma halcan saniyan. Wallahi sai ga matacciya tashi. Kuma wallahi da a ce wani sufi ko batijjani ko bakadire ko bashi'e zai fito layi ya yanka akuya ya ɗauko halcan Ya ko a jikin mutum ya goga za ta yayi bokanci. Kuma gashi annabin Allah, Annabi Musa, shi ya aikata wannan abin da izinin Allah ma. To saboda haka ina hankalinka ya je zuwa wajen malami? Haramun ne a je wajen boka. Tabbas dukkanmu firka na Ahlus sunna, mu ne haƙiƙanin Ahlus sunna. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu fal mudasatu falala. Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim yana gaya mana, kai ka ji Alkanawi, tamassak, ya kai batijjani dan faila, ka yi riko bi azyalin nabi, da gezan sunnan Annabi Muhammadu, mazahibahu, hanyar manzon Allah, fal mudasatu falala, ko biɗa kar ka kawo, fararren abu kar ka kawo. Duk abin da muke yi a cikin ɗariƙa, fama fihi zikiru shaiki au zikiru gairihi fawurdi lidayil abdi aina safai. A cikin ɗariƙa babu ambatan Shehu Tijjani ko ambatan Shehu Ibrahim, zikirin Allah ne, zikiri ne da haka ake samun safa'ul qalbi, tsarkin zuciya. To saboda haka ina kai wannan? Sannan in ƙara gaya maka Alkanawi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an kai shi wurin malami, kuma malamin ya ma annabi bincike, binciken da malamin ya ma annabi ba irin wannan da ka bayar ba ne. A ina wannan magana take? Wa fil Bukhari, a cikin Bukhari, gata Sahihul Bukhari. An kai manzon Allah wurin malami. Waye malamin? Shine Waraqatu bin Nawfal. Waye ya kai manzon Allah? Ita ce Nana Khadija, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta kai shi wurin malami. Bari mu karanta hadisi. Idan ka duba hadisi na babi na farko shine Kitabu Bada'il Wahyi, Kitabu Bada'il Wahyi, hadisi na uku, hadisin na Aisha, Allah subhanahu wata'ala ya ainihin ƙara mata yadda. Haddasna Yahya bin Bukhair قال حدثنا الليث عن أقيل عن ابن هشام عن عروة ابن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أنها قالت، لا ناشدة أول ما بدع به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم. Farkon abin da aka fara ma manzo Allah wahayi, ana mai yana ganin mafarki ne yake yi na ƙwarai. Farko abin da aka fara ma annabi na wahayi, mafarki ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na ƙwarai. Fa kana la yara ru'yan illa ja'at misla falaqis subhi. Baya ganin wani mafarki zai zo mai kaman tsagowan, kaman bullowan alfijir. Summa hubbiba ilaihi khala, daga nan aka sanya wa manzo Allah sanya kadaita. Wa kana yakhlu bi gari Hira, annabi ya kasance yana kadaita a kogon Hira. Fa yatahannathu fihi, annabi ya tabauta a ciki. Wa huwa ta'abbudu, shine bauta. Allayali zawatil adadi, dare ma'abota adadi. Qabla an yanzi'a ila ahli, kamin ya dawo zuwa iyalansa. Wa yatazawwadu lizalika, ya nemi guziri. Summa yarji'u ila Khadija, sannan ya dawo zuwa Khadija. Wa yatazawwadu limisliha, ya ƙara misalin guzirin da ya ɗiba ya tafi da shi. Hatta ja'ahu al har sai da gaskiya ya zo masa. Wa huwa fi gari Hira'in, yana cikin kogon Hira. Fa ja'ahu al malaku, sai mala'ika ya zo masa. Fa qala, sai ya ce masa: "Ikra, kayi karatu." Fa qala: "Ma ana bi qari'in," ya ce ni ba mai karatu ba ne. Qala, ya ce fa akadhani fa gattani, sai ya kama ni, ma'ana mala'ika ya kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya matsa manzo Allah, hatta balaga minni aljahda, har sai da wahala ya isa zuwa gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, sai ya ce: "Ikra, kai karatu." Fa qultu, sai ni manzo Allah nace: "Ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne." Fa akadhani, ya ƙara kama ni, fa gaddani, ya ƙara matse ni, hatta balaga minni aljahd, har sai da wahala ya isa gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, ya ce: "Ikra, yi karatu." Fa qultu, nace: "Ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne." Fa akadhani, ya ƙara kama ni, fa gaddani, ya ƙara matse ni, as-salisa, karo na uku. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam haka ne saboda ya zama izina a gare mu, mu ma mu san wahalar neman ilimi. Shi sa mala'ika ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dan matsa annabi saboda wahalar neman menene? Ilimi. Summa arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, sai ce: "Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram." To da aka yi haka, faraja'a biha Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo da ita. Yarjufu fu'aduhu, zuciyar manzon Allah tana girgiza, zuciyar manzon Allah tana bugawa, tana girgiza.
Fadakala ala Khadijata, ya shiga wurin matarsa Khadija binti Khuwailid, 'yar Khuwailidu, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Faqala, sai ya ce zammiluni, zammiluni, kulillibe ni, kulillibe ni, kulillibe ni, kulillibe ni. Falamma fazammaluhu, sai suka lulluɓe shi. Falamma zahaba anhu rau'u, yayin da tsoro ya tafi ga zuciyar manzon Allah, faqala li Khadija, sai ya ce wa matarsa Khadija, wa akhbara hal khabara, sai ya bata labarin abin da ya gani. Yace mata laqad khashitu ala nafsi, haqiqa na ji tsoro a bisa kaina. Faqalat Khadija, sai Khadija tace kalla wallahi ma yukzika Allahu abada, wallahi ba haka ba, Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba har abada. Innaka la tasilur rahima, domin kai kana sada zumunta, wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin mara nauyi, wa taksibul ma'duma, wanda bai da shi kana tufatar da shi, wa taqrid daifa, kana ansan garan bako, in bako ya zo gidanka kana bashi wurin zama, ka bashi abinci, wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, kana taimakawa ɓangaren gaskiya. Fandalaqat bihi Khadija, nan ne Khadija ta ɗauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, fa atat bihi hatta atat bihi Waraka bin Nawfal, har ta je da shi wajen malami, sunan malamin Waraka bin Nawfal. Me ta je yi da shi? Ta kai annabi ne wai a bincika wa annabi, amma annabi istihara, a bincika a ga me ke damun annabi. Eh, shi malami ne wanda ya san ilimin attaura, ya san injila, ya san kuma ilimin bincike na hisabi na istikara. Shin wannan irin istikaran da ka koyar ita ce aka ma manzon Allah? Ita ce gashi nan a cikin Bukhari. Waraka bin Nawfal bin Asdin bin Abdul Uzza ibn ammi Khadija, dan ammin Khadija. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya, ya kasance wani irin mutum ne wanda da Kirista ne ma a zamanin jahiliya. Wa kana yaktubul kitaba, ya kasance yana rubuta littafi al-ibraniyya, ma'ana yakan rubuta littafi da yaren Ibrananci. Fa yaktubu min al-injili bil ibraniyya ma sha Allah, yana rubutawa da Ibrananci, Injila, Bible kenan, yana rubuta Injila abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so an yaktuba ya rubuta. Wa kana shaykhan khabiran qad amiya, ya kasance tsoho ne, makaho ne. Faqalat lahu Khadija, sai Khadija ta ce masa yabna am, ya kai dan baffana, isma min ibni akika, saurari abin da dan uwanka zai faɗa maka. Faqala lahu Waraka, sai Waraka ya ce yabna aki ma za tara, ya kai dan uwana me ka gani? Fa akbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a, sai manzo Allah ya bashi labarin abin da ya gani. Faqala lahu Waraka, sai Waraka ya ce hazan namus allazi nazzala Allahu ala Musa, abin da ka gani wannan ai mala'ika Jibril ne wanda Allah ya saukan da Annabi Musa. To ya aka kai manzo Allah? Kuma shi Waraka me yayi, ya aka ya gano wannan mala'ika Jibril ne? Ya aka ya gano? Ya aka ya gano? In ka ce e ya gano, wataƙila ai a cikin Injila sun san siffan annabi, sun san abin da zai faru da shi. To abubuwan da ya bashi na labari na gaba, ya aka ya gano su in ba bincike yayi ba? In ba bincike ba, ya aka ya gano? Ya laitani fiha jaza'un laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka. Yace ina ma dai a ce ina raye lokacin da mutanenka za su kore ka. Ma'ana har ya gano a cikin abubuwan da ya hango cikin rayuwar manzon Allah, mutanen garin Makka za su kore manzon Allah sai ya koma Madina. Har abin ya ba annabi mamaki, ana ba shi labarin za a kore shi a garin shi ya koma wani gari. Annabi yake cewa, ya ce laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aw mukhrijiyahum, yanzu su mutanen garin Makka ne za su kore ni? Sai ya ce masa na'am, lam yati rajulun qattu bi misli ma ji'ta bi illa udiya. Ai babu wanda zai zo da misalin irin abin da ka zo da shi sai an kishi, sai an mai adawa. Annabi ya samu makiya kamar yadda kai Alkanawi mara kunya kake kin Shehu Tijjani, ran alkiyama zaka sha mamaki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ran da kake Shehu Tijjani kusa da sayyidina Rasulullahi, yawma da kullu unasin bi imamihim. To saboda ƙarya kake yi, ana zuwa wajen malami, amma wajen boka haramun ne mutlaqan. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima anzala Allahu ala Muhammadin. Duk wanda ya je wajen boka ko wanda ya je wajen mai da'awan sani ko istihara, malaman mu suke yi, ai ba cewa suke sun san gaibu ba. Za su gaya maka ilimi ne na hisabi, kuma ilimi na hisabi da shi ake amfani, da shi ake amfani. Duk duniya ana tasirifinta da ilimin hisabi ne.
Ka je ka tambaya in baka sani ba. Ba wanda zaka je wajen shi dan zai baka istihara ya ce maka ya san gaibu. Saboda haka ana maganar madamfara, akwai madamfara irin ku masu Islamic chemist, masu damfaran mutane. Mace ma ba ta da aljani ba kuma san yadda aljanin suke ba. Mace ba ta da aljani za ku damfare su. Ko a nan garin mutane nawa muka sani ga sunan masu Islamic chemist. Za ka je wajen su, akwai wanda na sani wallahi sai in ya kalla goshin ka wai yana gane kana da aljani. A nan garin namu na Kaduna. Saboda haka wannan kaɗan kenan. Muna bibiyan ka, duk abin da ka je kai na ƙarya sai mun warware. Ka koma makaranta, tunda baka san wannan hadisin na Buhari ba. An kai manzon Allah ma wurin malami, malamin ya ma annabi istihara. Yawwa, in kuma ƙarya ne gashi ka karanta ka fassara mana me hadisin yake nufi. Sa'an nan kuma ga Annabi Musa an je wajen shi neman buƙata, sai da yasa aka yi yanka. To saboda haka Alkanawi, a koma makaranta. Daga naku dan uwanku Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi Mai Barota. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.